Bautar wata da masu shagugurmaya da su. Saboda haka kenan akwai abubuwan da ake bautawa. To idan muka ce la ilaha mawjudun, ma'anar bata fito ba. To amma abin da yake daidai shine la ilaha haqqun, babu abun bauta, babu ma'ana babu abun bauta na gaskiya. Wanda wannan kuma ma'anar ita ce Alqur'ani yake goyon baya, yake shaida ta. Allah madaukakin sarki ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq. Ma'ana akwai ababen bauta kala kala, amma Allah shine abin bauta na gaskiya, wanda Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani a gurare mabambanta cewa shine abin bauta na gaskiya. Duk wanda ake bautawa ba bautar sa ba bisa gaskiya ake masa ba, ma'ana bai cancanta ba, bai dace da a bauta masa ba. Allah wanda ya yi halitta, ya halicci kowa da komai, wanda yake da isa da cika, shine wanda ya cancanta a bauta masa, wanda yake da siffofi mafiya kamala, wanda yake da sunaye mafiya kyawu, shine wanda ya cancanta a bauta masa. Dan haka ne Allah madaukakin sarki ya ce dalika bi anna Allah huwa al-haqq, saboda Allah shine abun bauta na gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Amma duk wasu abubuwan da ake bauta wanda ba shi ba, abubuwa ne wanda ake bauta musu a bisa rashin gaskiya, abubuwa ne wanda ake bauta musu ba bisa gaskiya ba, ana bauta musu ne a bisa ma'ana barna da rashin adalci. Saboda haka Allah shine abun bauta na gaskiya. To abin da ake nufi da la ilaha, wannan la ilaha korewa ne, kore abun bauta ne. Abin da ake nufi da wannan korewar shine kore abun bauta na gaskiya, ma'ana la ilaha haqqun, babu wani abun bauta na gaskiya. Wannan jumla ce, wannan ɓangare ne. Sai kuma tabbatarwa, ɓangare na biyu shine tabbatarwa. Illallah, babu wani abun bauta na gaskiya face sai Allah, ma'ana Allah shine abun bauta na gaskiya. Da haka wannan kalma ta la ilaha illallah ta ƙunshi bangarori guda biyu. Bangare na farko shine ɓangare na korewa, kora abun bauta ga kowa, ma'ana dukkan wani abu, wani wanda yake halittacce ne, sawa'un a sama yake ko a doron ƙasa yake, bai cancanta a bauta masa ba. Abu ɗaya ne wanda ya cancanta a bauta masa, shine Allah. Allah shine wanda yake abin bauta na gaskiya, amma duk wani wanda ake bauta masa ba abin bauta ba ne na gaskiya. Da haka wannan ma'ana ɓangare na kalmar, na wannan kalmar ya ƙunshi wannan bigiran, shine tabbatar kore abun dukkan wani abin bauta da cancantarsa ga bauta, shine ma'anar la ilaha. Ma'ana an kore dukkan, babu wani abin bauta na gaskiya, an kore dukkan wani, kowaye ne, mala'iku ne, annabawa ne, salihan bayi ne, waliyan Allah ne, kowa da kowa, dabbobi ne da sauransu, dukkan wannan an kore cancantar su ga bauta. Ɓangare na biyu kuma shine tabbatarwa. Akwai farko shine annafi, akwai rukuni na farko shine korewa, kore dukkan cancantar wani halitta, wani abu ko menene, duk girmansa, duk girman matsayinsa, an kore masa cancantar bauta. La ilaha, duk wani abin da za a nufe shi a mai da shi Allah, a bashi wani abu na Allahntaka, ma'ana na bauta, ka mai da shi gefe, ka kore masa cancanta ta bauta a gare shi. Illallah, ka tabbatar da Allah shi ne wanda ya cancanci bautar, ka tabbatar wa Allah cancantar wannan bautar, wanda shi ne guda ɗaya, Allah wanda yake shine guda ɗaya, ambace shi da sunansa. Can aka ce ila, abin da ake bautawa, nan kuma sai aka ambaci wanda yake abin bautan, wanda yake sananne ne da wannan mai wannan sunan, wanda ake ce masa Allahu, shi kadai za a bautawa. Ma'ana shine ma'ana tabbatarwa kenan. Ma'ana wannan kalmar ta ƙunshi bangarori guda biyu, korewa da tabbatarwa. Korewa shine kore dukkan cancantar wani abu ya zama ya cancanta a bauta masa, bai cancanta ba. Ma'ana kar ka yadda a aikace, kar ka bauta masa, a ƙudurce a zuciyarka ka ji cewa babu wani wanda ya cancanta da bauta, kowaye ne shi. Duk wani abin da ake bauta masa, Annabi Isa ne, bai cancanta ba. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wani ya mai da shi abin bauta, bai cancanta ba. Bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, saboda Allah madaukakin sarki shine abin bauta na gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba, ana bauta masa ne a bisa rashin cancanta, a bisa rashin gaskiya. Saboda haka Allah shine abin bauta na gaskiya. Saboda haka tabbatarwa a kudirce a baka, kamar yadda ka faɗa a baka, a zuciyarka kudirce, a aikinka, kar ka yadda ka gabatar da bauta ga wani Allah, saboda ka riga ka kore, ka san cewa a zuciyarka cewa babu wanda ya cancanta. Allah bai halicce mu ba sai dan mu bauta masa.
Dan wannan kaɗaita shi da bautar. Abin da ake nufi da mu bauta masa shine mu kaɗaita shi da bauta, ba kawai mu masa sallah ba. Mun yi sallah, mun yi bauta, mun yi azumi, mun yi zakka, amma ba mu kaɗaita Allah da bauta ba, muna iya bauta masa mu bauta wani, to ba mu bauta wa Allah ba. Saboda shi bautar Allah abin da ake nufi shine kaɗaita shi da bauta. Da haka Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ya ce mana: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci jinsin aljanu ba da mutane su face dan su bauta mana. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce abin da ake nufi da liya'budun shine liyuwahhidun, su kaɗaita ni da bauta,